To jama'a masu kallon ma wannan shiri na Al'umma ta Gari, muna farin cikin kasancewa da ku bayan hutu na rabin lokaci. Sannan a wannan shirin muna tare da babban bako, Malam Munir Ilyas Jos. Malam ya kwararo bayani akan ɓangarori da suke da alaka da tarbiyya, sai kuma lokaci ya mana halin nasa. Yanzu insha Allah za mu ci gaba akan inda tambaya ta tsaya akan gudunmawar iyaye wajen ba da tarbiyya ga yaro, da kuma shin akwai alaƙa tsakanin iyaye da malaman makaranta wajen ganin cewa sun samar da yaro ko kuma al'umma ta gari mai tarbiyya nagartacciya, ko kuma a kowa cin gashinsa yake? To malam, bismillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Kamar yadda ya gabata, mahaifa suna da dauri mai girman gaske wajen tarbiyyantar da yaro. Wannan daurin nan nasu ya fara da su da kansu su jibinci yin wannan tarbiyyar, su nuna masa kyawawan halaye, su nuna masa Allah maɗaukakin sarki, su nuna masa yadda zai yi wa Allah maɗaukakin sarki bauta, su nuna masa duk wannan. Ya fara daga nan. Hakan nan kuma zuwa ga su ɗauke shi cancak su kai shi makarantar da suka amince da ita, suka yadda da tarbiyyarta, suka yadda da tarbiyyar malumanta, suka yadda da manufofin wannan makarantar hakan nan. Duk wannan yana daga cikin abin da yake kan wato ainihin mahaifa hakan. Sannan yayin da suka ɗauke shi suka kai shi, ba ma'anar wannan shine su tasu sun gama kenan ba. Za su sa ido su tabbatar da cewa lallai yana zuwa makarantar nan, su tabbatar da cewa lallai baya koyo ba, duk abin da aka koya masa yana wato ainihin aiki da wannan abin. Ma'ana anan kai yaro makaranta yana nufin cewa yanzu an samu daɗin ƙarfi wajen yi wa yaro tarbiyya. Iyaye na yi, ba ma'anarsa shine su sun gama ba. Hakan nan maluma su ma suna yi. Kenan ma'ana ce ta akwai takamuli, ma'ana alaƙa ce ta takamuliya. Suna ƙoƙarin, iyaye na cika ta aikin maluma, maluma su ma suna cika ta aikin iyaye hakan nan. To wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske iyaye zamana suna da wannan ma'ana fahimtar. Hakan nan su ma karan kansu maluma kenan yana da kyau kenan su zama sun san me suke ake yi. Iyaye ya zama suna da masaniya game da me ake ɗaura yaro akai a makaranta, su ma makaranta ya zama suna da masaniya game da wannan, sai kowa ya ci gaba. Iyaye su yi a gida, su ma maluma su yi a makaranta hakan.
Haka. To misali kamar ita hukumar makaranta, wane irin matakai take ɗauka don ganin cewa an haɗa alaƙa mai kyau tsakanin iyaye da kuma malaman makaranta don ganin cewa an samu wannan yaro nagartacce ya kuma samu abin da ake so ya samu na ilimi da tarbiyya? Misali a wasu ƙasashe da suka ci gaba, idan yaro bai zo makaranta ba, za a buga mahaifansa waya: wane yau bai zo makaranta ba, lafiya, me ya faru? Shin a Najeriya ana da irin wannan tsarin?
Eh, babu shakka akwai abin da ya kamata a samar, shine communication. Ya zamana akwai hanya ta sadarwa tsakanin makaranta da gida hakan nan.
Sadarwa, yawa.
Me ake ciki a makaranta gida su iya sani, me ake ciki a gida makaranta su ma su sani. Wannan ko zai faru ne idan ya zamana cewa baba ko mahaifiya ta jibinci sanar da makaranta ga abin da ke faruwa da yaro, ko bai samu zuwa makaranta ba saboda rashin lafiya ko kuma saboda wani dalili hakan. Hakan nan su ma makaranta ya zamana cewa suna bibiya, wane baya nan, wane bai zo ba, ya zama sun samu hanya da za su tattauna su tuntuɓi mahaifa hakan nan, ko ta hanyar alal misali waya, ko kuma ta hanyar email, ko kuma ta hanyar text da sauransu hakan nan. Akwai dai hanyoyi da dama hakan nan.
Haka. To misali kamar wanne irin kira malam zai wa makarantu da ba sa ba da mahimmanci ga wannan abubuwan, kuma wanne irin tasiri mara kyau zai bayar ga yaro idan ba sa irin wannan haɗin gwiwa ɗin tsakanin iyaye da yara?
Gaskiya Lallai yana da matuƙar muhimmancin gaske ya zamana cewa akwai wannan tsakanin makaranta da gida, akwai irin wannan alaƙar tsakanin makaranta da gida. Yaro bai zo ba, in baya makaranta, makaranta ta san cewa baya nan. In a'a wani abu ya faru, su ma gida ya zama na cewa sun san cewa yaron nan bai zo shi ba. Domin lokaci ta yiwu Iyaye daga gida sun tura yaro makaranta, shi kuwa bai je shi makarantar bai tafi yawonsa.
Mm.
To idan ba makaranta ta tuntuɓi mahaifa ba, ta sanar da su ba, ba za su san cewa ɗansu bai makaranta ba hakan nan ba.
Mm. Mm. Haka. In kuma babu wannan, kaga wannan zai iya tasiri mara kyau ga tarbiyyar yaro.
Ƙwarai, sosai sosai.
Kila ya taho makaranta, an turo shi daga gida je makaranta, ya tafi wani waje kila inda za a gurɓata masa tarbiyya.
Ya je yawo, ya je wani guri. Sosai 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 sosai.
To kaga idan babu wannan haɗin gwiwa ɗin, kaga maimakon yaro ya samu tarbiyya, ya je ya samu gurɓacewar tarbiyya ta dalilin ilimi.
Sosai. Sosai sosai sosai, ƙwarai da gaske.
To sannan mu koma dai kan hukumar makaranta, tana da wani tsari a aikace, kamar misali ƙasashen da suka ci gaba. Idan yaro bai zo makaranta ba, bayan an yi waya an sanar da mahaifansa cewa yau yaro kaza bai zo makaranta ba, sannan akwai takarda da za a ba wa iyayen su cike su rubuta cewa ga dalilin da ya sa yaro bai zo makaranta ba. Shin a Najeriya muna da irin wannan tsari ɗin?
Eh to, wasu makarantun ba mamaki suna da irin wannan. Abin dai da aka sani a tsari na makaranta, makarantunmu a Najeriya shine akwai rijista.
Mm. Haka.
Wannan rijistan nan shi ake ɗaukan zuwa da rashin zuwa na yaro.
Mm.
A rubuta shi cewa ya zo, a'a bai zo ba hakan nan.
Haka.
Sa'an nan kuma babu wani abu misali ƙarara da ya nuna cewa lallai lallai sai an tuntuɓi iyayensa hakan nan. Sai dai makarantu sun bambanta.
Mm.
Wasu da zaran sun ga yaro bai zo ba ko yau suna tambaya, ba mamaki a yan ajin, ba mamaki ko kuma a buga waya hakan nan a tuntuɓi iyayensa hakan nan.
Mm. Mm. Eh, haka ne.
To kusan dai wannan abu ne wadda makarantu sun sha bamban. Waɗannan sukan yi wannan, waɗannan sukan yi.
Mm.
Wasu ma za ka ga ba su cika sa ido da damuwa ba sai in sun ga fashin ya yi yawa.
Haka ne.
Kwana ɗaya, biyu, uku sai su ce to wane ko lafiya.
Mm.
Sa'annan daga cikin abubuwan da aka samar a makarantu domin kulawa da irin waɗannan shine malami da ke baba na aji, da ke kamar shine shugaba na aji hakan nan.
Mm. Haka.
Shine mutumi na farko a makaranta da ke sanin yaro ya zo ko bai zo ba.
Mm.
Domin shi zai zo farko tun safiya hakan nan ya ɗau waɗanda suke nan da waɗanda ba sa nan.
Wanda ba sa nan.
To kaga daga zaran ya ɗauka ya san wane baya nan.
Mm.
To yana da wato alhakin ya tuntuɓi ko ya sanar da shugaban makaranta wane aji na bai nan, ko kuma ya tuntuɓi iyayen wannan yau ban ga wane ko kuma ba mu ga wance a makaranta hakan nan ba.
Eh, haka. Mm. Yauwa, haka. To in na fahimci malam dai muna so a yi amfani da wannan kafa ko kuma wannan shiri wajen jan hankalin iyaye da kuma shugabanni na makarantu, ya zama cewa wanda ba sa yin irin wannan ya kamata su rinka yi, saboda rashin hakan zai haifar da mummunar tarbiyya ga yaro. Yaro an turo shi makaranta, ya je ya tsaya a wani guri wanda kila zai iya samun wata gurɓatacciyar tarbiyya ko wani abu makamancin haka. Sannan daga cikin hanyoyi da ake dasa wa yara tarbiyya wanda yana da alaƙa tsakanin malamai da iyaye shine a wasu ƙasashe akwai wasu takarda da ake wanda ake rubuta tambayoyi, wanda wannan tambayoyin suna da alaƙa da wasu hadafofi na tarbiyya da yaro ya kamata ya samu a makaranta. Kusan zaka an ɗauki kowane ɓangare daga kowace madda da ake karantarwa. Misali, shin yana yin sallah a gida, wanda kuma yaron nan zai zo tare da mahaifansa za su cike wannan takardan sannan a mayar makaranta. Kuma ana ba da har kyaututtuka ga yara wanda suka cika wannan points ɗin. Daga ciki misali, shin yana cin abinci yadda ya kamata? Yaya yake yin wasa da 'yan uwansa? Shin yana dukansu ko kuma a'a yana yin wasa da su a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali? Yana cin abinci yadda ya kamata? Irin abincin da yake ci abinci ne wanda ya dace da lafiya ko kuma a'a kowane irin abinci? To shin akwai irin wannan a Najeriya, kuma wane irin tasiri wannan ɗin yake da shi wajen samun tarbiyya ta aikace ga yaro?
Babu shakka wannan abu ne mai kyau.
Mm.
Akwai makarantu da suke yi hakan, sukan yi shi a matsayin kamar littafi wanda kullum ana sa ran cewa iyaye za su bincike jakar ɗansu in ɗan ƙarami ne, su zaro su gani me aka wato take home, me aka rubuta masa.
Mm. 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 Haka. Mm.
Sa'annan su ma hakan nan in suna da wani abu akwai inda za su rubuta. Ana sa ran cewa maluma su ma a makaranta idan yaro ya zo kamar baban aji ko mai lura da wannan ajin zai ɗau wannan ya duba ya ga me iyaye suka rubuta masa hakan nan. Ana samun ba du makarantu ba, ana akwai makarantu waɗanda suke kula da wannan, akwai kuma waɗanda ba kasafai suke mai da hankalinsu zuwa ga wannan ba.
Mm.
Sana
Wato idan na fahimci malam, kamar tsari ne na makaranta, ita kamar gwamnati ba ta da ruwa akan wannan harka ɗin. Idan makaranta ta ga dama ta yi wannan, ruwanta, in ba ta yi ba, ba ruwanta.
yau ƙwarai ƙwarai.
To kai kenan nan akwai kira ga gwamnati akan kamar ta lazamta wa makarantu irin wannan don samar da tarbiyya ta gari.
Sannan kuma a irin makarantun da suke da irin wannan tsarin, shin suna bin wata hanya don ganin cewa sun tabbatar da wannan abin ana yin sa yadda ya kamata, ta yadda kuma idan ba a yi wannan ɗin ba akwai wani nau'i na ukuba ko wani abu makamancin haka da za a yi wa yaro don a tabbatar cewa yana bin wannan abin, saboda a ƙarshe zai kai shi ga zama mutum ne mai tarbiyya ta gari? In kuma baya yin wannan abin, kaga zai iya zama tarbiyyarsa ta zama ta samu. To sannan iyayen su kansu suna ƙoƙarin su ga cewa yaron yana yin wannan abubuwa din a gida, saboda kamar yadda muka faɗa, dole a samu alaka, haɗin gwiwa tsakanin makaranta da iyaye. Idan yaro ya dawo gida, nauyi yana kan iyayensa. Idan ba su bi shi sun ga cewa yana bin wannan abubuwan ba, kaga an samu kusuri, hannu ɗaya kuma an ce baya ɗaukan jinka. To menene, shin iyaye suna yin wannan? Sannan makarantu da suke da wannan tsarin suna bibiya su ga cewa lalle ana bin wannan tsarin yadda ya kamata?
Yawanci iyaye inda yake akwai wannan tsare-tsaren haka, irin wannan tsarin, sukan cike hakan nan. So da yawa za su rubuta daidai gwargwado hakan nan.
Haka.
Daidai wani lokacin wani ba lalle ne duk iyayen suka taru suka zama masu rubutu ba ko kuma masu mai da hankali yadda ya kamata ga wannan hakan nan ba.
Haka ne.
Sannan inda aka sami yaro na da matsala, shi abu ne wanda yake yana buƙatan a yawaita kwaɗaitar da shi, a yawaita kwaɗaitar da shi, a nuna masa amfanin haka, a nuna masa kyan wannan, a sanya masa san wannan abin hakan nan wanda ake sanya aikata da hakan nan, insha Allah azza wa jal sai kaga an tankwara shi ta inda zai amfani kansa ya kuma amfani ma al'umma hakan nan.
Haka. To wannan kenan yana isar da sako ga gwamnati ita karan kanta ta ya zama cewa ta lazamta wani tsari makamancin haka. Sannan makarantu su ma ya zama suna da wannan tsarin, su zama kuma suna da wani tsari na tabbatar da cewa ana bin wannan abin yadda ya kamata. To daga cikin hanyoyin alaƙa tsakanin malaman makaranta da iyaye shine akwai ƙungiya da ake yawanci a makarantu wanda ake kira PTA, Parent Teachers Association. To wanne dauri ko kuma wanne gudunmawa wannan ƙungiya take bayarwa wajen ganin cewa an samar da al'umma ta gari mai tarbiyya ta gari?
To ita irin wannan kamar ƙungiya hakan nan, kamar wacce ake ce mata PTA, ya kamata ta zama mai aiki tare da makaranta wajen baiwa makaranta kyawawan shawarwari, wajen agazawa makaranta da taimakawa makaranta hakan nan. Wannan kuma gaskiya ya bambanta daga wata makarantar zuwa wata makarantar hakan nan, daga gari ma zuwa wani gari hakan nan.
Haka.
Alal misali, in ka duba wasu garuruwan za ka ga sun ɗauki irin wannan ƙungiya da matuƙar muhimmancin gaske, sun ɗauki kuma makarantu da darajar gaske, sun ɗauki kuma maluma hakan nan da muhimmancin gaske. Amma a wani gurin kana iya samun akasin hakan nan, inda zai zama taro ne na a zo a yi holo, a yi rikici, a faɗi son zuciya, ba abin da ya kamata ba, ba abin da ya dace ba hakan nan ba.
Haka.
Wani lokaci ana iya samun irin wannan.
Haka.
Saɓanin akasin wasu guraren, ka ga gudunmawar da suke bayarwa ba ƙaramar wato ainihin gudunmawa ba ce.
Haka.
To hakan na wani lokaci yakan sanyaya gwiwar wasu daga cikin makarantu, kaga ba su cika ƙarfafa ire-iren wannan ba.
To kamar
Domin ana abin da ake iya ce masa su'u al-istighlal, an mai da shi guri ne na aje a ci mutuncin wasu, ko kuma a bakanta wa wasu, ko kuma a wannan ɗan kaskantar da wasu hakan nan, sai ya zama an tashi ma'ana babu wato ainihin fa'ida hakan nan.
Haka.
Alal misali, kamata ya yi ya zama guri ne, alal misali, ba ko duk iyaye ba ne alal misali za su zama na masu kula da mai da hankali da zurfafa tunani da zurfafa bincike game da harka ta ilimi da harka ta karantarwa hakan nan ba.
Haka ƙwarai.
Ba duba ne za su zama, ba kuma duba ne za su zama masu wannan sauri wajen gane manufofi hakan nan.
Eh.
Wani sai an tsaya an kuma tsayawa, an bayyana an kuma bayyana wani hakan nan.
Haka.
To alal misali, ta'amimin irin wannan wani lokaci yakan kawo mashakil, ma'ana an ammama shi, maimakon a ce akwai ahlul hilli wal aqd, maimakon a ce akwai ahlul shura, wanda ita shuran nan tana da sharuɗa nata. Na farko ya zama na cewa masani ne a game da abin da zai ba da shawara.
Haka ne.
Na biyu ya zama amintacce ne, an amince masa. Duk inda aka samu halal a cikin ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan, to ba za a ga daidai ba, ba kuma za a yi daidai ba, ba kuma za a faɗi daidai ba, ba kuma za a ba da shawara wacce take daidai ba.
Eh.
To haɗa abin hakan nan sai ya zama na ya kamata ya Salo ne ya zama fili ne ko kuma guri ne da za a san menene makaranta ke shirin yi.
Wato idan na fahimci malam, kamar PTA ɗin nan ba kamata ya a gayyato kowanne gama gari ba, ya kamata a zaɓi mutane wanda suke da kaifin basira kan abin da ya shafi koyarwan da tarbiyyan, wanda za su iya su ba da gudunmawa wajen samar da mutum nagari mai nagartacciyar tarbiyya. To amma idan muka duba wasu wannan
Ana iya kiran kowa da kowa, kowa da kowa na iya zuwa, amma menene ake so a cimma? Ya zama guri ne ga abubuwan da makaranta za ta yi, ga abubuwan da iyayen yara yake kansu, ga abubuwan da makaranta ta iya yi, ga waɗanda ba ta iya yi ba, ina za a agaza wa makaranta ta yi wannan, ina za a agaza wannan.
Haka.
Shine ainihin yadda ya kamata ya kasance hakan.
To.
Saɓanin akasin yadda za ka ga an fahimce shi a wasu guraren, in aka ɗauke shi da wata fahimtar hakan nan, zai zama bai ba da wato ainihin natija hakan.
Haka. To malam, a matsayinka
Amma mun zo alal misali makaranta ga abubuwan da take za ta dinga yi, ga abubuwan da take sa ran cewa iyaye za su dinga yi, ga abubuwan da take sa son iyaye 'yan makaranta su dinga yi, ga abin da take tsammani daga gurin kowa, ya san dauransa.
Haka.
Su ma haka ne, ga abin da muke sa ran cewa makaranta za ta dinga yi ko kuma ya kamata ta dinga yi hakan nan. An sani, an samu wannan fahimtar. A ƙarshe sai a duba a ga ana yin kazan nan, a'a ba a yin sa, to me ya kawo? A'a, makaranta na da buƙatar gudunmawa, eh to a tallafa mata, a agaza mata.
Haka.
Mana wannan shine ma'ana yadda ya kamata ya wato ainihin tafi hakan.
Haka. To a matsayin malam na gogegge a kan wannan harka wanda yake makarantu da dama suke karkashinsa, wannan irin kira zai yi wa sauran makarantu da suka ɗauki wannan ƙungiya ta iyayen yara da malamai a matsayin wata kafa ta samun kuɗi? Idan ka ga an kirawo mitin zuwa wannan ƙungiya, makaranta tana so ta ƙara kuɗin makaranta ko wani abu makamancin haka, kawai ba za a tashi mitin ba sai ana buƙatar kuɗi. Amma abin da ya shafi me ya kamata yaro ya samu na daga ilimi da tarbiyya da sauransu, wannan kwata-kwata ba a kiran iyaye a samu haɗin gwiwa tsakani, sai dai abin da ya shafi harka ta kuɗi. Wani irin kira malam zai wa irin wannan makarantu ɗin?
Ala kulli hal, kira a nan shine cewa a tsaida manufa, domin ya zama na cewa guri ne na wayar da kai, guri ne na nuna me ake kai, me za a yi hakan nan, me kuma wato ake buƙata hakan nan.
Haka.
Guri ne da zai zama na taimakekeniya domin ci gaban yara, domin ci gaban wato al'umma baki ɗaya hakan nan.
Haka.
To idan ya zama na an san wannan manufar, iyaye ma sun san da manufar, makaranta sun san da manufar, kowa ya san da manufar, to abu na gaba shine a tabbatar da cewa lallai duk abin da ake yi yana taimakawa wajen cimma wannan manufar. To wannan shine hakan. Amma mutane su da yawa in dai aka kawo abu ko da mai kyau ne, wani zai yi ƙoƙarin sa nasa wato ainihin son zuciyar hakan nan. To amma idan kullum aka tsaya, a'a wannan abin bai kamata ya shigo nan gurin ba, an fitar da shi, wannan bai kamata ba, domin aka ƙyale wannan ya shigo, wannan ya shigo, yana iya bata abin baki ɗaya, ya rusa ma abin hakan nan.
Haka. Haka. To kasancewar a cikin iyaye za ka iya samun wanda ba shi da ma da alaka da ilimi ko tarbiyya ko wani abu makamancin haka. Menene gudunmawar makaranta wajen ganin cewa ta wayar da kan iyayen yara wajen yadda za ta samar musu da ilimi na gari da kuma tarbiyya ta gari, ko da ta hanyar samun wani ne wanda zai iya kammala wannan naƙasu da yara suke da shi idan sun koma gida, wajen muraja'an karatuttukansu, wajen aiwatar da abin da suka koya a aikace? Wane irin kira zai wa malam zai wa makarantu da kuma su kansu iyayen yara ɗin?
To ma'ana a nan dai gaskiya ya zamana cewa iyayen yara akwai tuntuɓar makaranta, tuntuɓa abin da ya shafi ɗabi'u na yaro, tuntuɓa abin da ya shafi karatun yaro ko kuma yarinya hakan nan, tuntuɓa abin da ya shafi halaye, tuntuɓa abin da ya shafi dukkan abubuwa da dai ɗa yake ko ya take a makaranta, ya kamata a sami cewa suna wato ainihin wannan.
Haka.
Domin yayin da mutum ya zo yake tuntuɓar malami game da 'ya'yayensa, babu shakka an san ga irin matsalolinsu, ga kuma irin abin da za a nuna masa ya taimaka musu hakan. Sannan abin da ya shafi rauni na karatuttuka, a ce waɗannan yaran suna da rauni, to babu shakka wannan nauyi ne da ke kan makaranta. Ma'ana ba za a ce lallai sai iyaye sun ta bacin kawo yaro makaranta hakan nan, a ce kuma a'a wani nauyin kuma sai sun nemo wani hakan.
Ya kamata makaranta ya zama tana da tsari. Waɗannan ɗaliban mun san su, sun gane, masu gane karatu ne da sauri, ko ma sun gane wannan karatu da aka yi. To waɗannan da ba su gane ba, in har ba su gane ba kenan makaranta da sauran aiki a kanta. Ita ya kamata ta yi san yadda za ta yi ko ta riƙe su a makaranta, bacin an tashi saura da suka iya suka gane su yi tafiyar su, su kuma su saura a ƙara karantar da su, a ganar da su har sai wato ainihin sun gane hakan nan.
Har yadda za su haka ne ƙwarai.
To wannan idan ana samun hakan nan, wannan shine mafi a'la akan a ce a bacin yaro ya tashi sai an masa wani abu a gida na musamman, bacin abin nan ana yin sa a makaranta hakan nan.
Haka.
In ya zama na ba a ganewa, to lallai sai an tsaya an ganar da shi, an karantar da shi, ya fahimci wannan karatun ya wani. In kuma ba zai iya gane karatun ba ne, to kaga wannan abu ne daban hakan nan.
Haka ne.
Zama a nema masa irin a special kenan makarantu da ke da alaka da waɗanda ke da matsaloli na musamman da ke da alaka da masu matsaloli, wasu damoyi na daban hakan nan.
Wasu makarantu na musamman. Eh. Okay. To a gurguje malam, tunda mun zo gabar cewa kila za a iya samun wasu yara wanda fahimtar su bata kai na sauran yaran ba, wanda kila za a iya ba su wani lokaci fiye da sauran yara din. To wanne gudunmawa makaranta take bayarwa na ganin cewa ta kwaɗaitar da yara wajen son makaranta? Saboda a wasu guraren za ka ga yaro idan aka ce ma ba zai je makaranta ba har kuka yake. Yaro kuma ya fi son ranakun karatu akan ranakun hutu. To menene gudunmawar makarantu wajen ganin cewa ta cusa kwaɗayin makaranta a zuciyar yaro?
To babu shakka idan dai yaro yana zuwa makaranta, a makarantar nan ana ƙarar da shi, yana samun ƙaruwa ta ilimi, yana kuma samun kula hakan nan.
Mm, mm,
Iyaye maluma a makaranta sun ɗauke shi tamkar ɗa ne nasu hakan nan, suna kulawa da shi.
haka.
Babu shakka wannan zai sa yaron nan ya zama mai wato ainihin son makarantar.
Mm, eh,
Saɓanin inda za a sama alal misali a ce ko malami ya tsani yaro, ko yana tsangwamarsa, ko ana dukansa ba gaira ba dalili, bai san hawa bai san sauka ba, sai dai bugu hakan nan da sauransu haka.
mm,
To babu shakka ire-iren waɗannan ɗabi'u sukan sa yaro ya ƙima makaranta, ya ma wato ainihin nisanci makaranta, ko ya ƙima malam wane, kuma a dalilin malam wane nan aka turo shi makaranta ma ba zai zo ba, ko kuma in ya zo ma ya tsallaka ya gudu hakan nan.
mm, haka. Mm, mm, mm,
Ala kulli hal malami akwai aiki a gabansa, shine sanya wa yara almajiransa san karatu, sanya wa almajiransa san ma makaranta hakan nan.
mm, mm. Mm. To a gurguje saboda lokaci, shin hukumar makaranta tana da wani tsari ko kuma nauyi da ya wajaba a kanta na tabbatar da cewa malamai suna bin wannan tsarin, ko kuma a'a suna yadda suka ga dama, ta yadda ka ba da misali cewa yaro zai iya ƙin son makaranta ko ƙin saboda malami saboda ƙiyayya ko wani abu da yake nuna masa? Akwai wani tsari da makarantu suke bi na tabbatar da cewa sun samu wannan?
Makarantu yawanci sukan duba su tabbatar hakan nan, suna da alal misali forms da suke aiki a kansu, wadda ke nuna daga cikin abin da ke rubuce a ciki shine alaƙa tsakanin malami da ɗalibansa.
Mm, mm,
Alaƙan nan ko a cikin aji har ma da wato ainihin wajen aji hakan nan.
mm,
Yaya alaƙar take? Alaƙa ce ta ƙauna ko alaƙa ce ta ƙiyayya?
mm,
Alaƙa ce ta kula, yana kulawa da su domin ya ga cewa sun samu abin da suke buƙata, abin da ya kamata su sama, ko ba wannan ba ne.
mm,
Alaƙa ce ana duba irin wannan alaƙar, inda aka ga malami na da matsaloli hakan nan akan ja hankalinsa a nuna masa waɗannan yaran ga yadda ya kamata.
mm. To a gurguje, kamar misali akwai haƙƙi na yara misali a kare su ga cutarwar malami idan sun nuna cewa yana da wani nakasu a wani ɓangaren. Idan yara suka bayyana wannan, hukumar makaranta tana iya kare su ta yadda malamin ba zai iya cutar da su ba?
Kwarai da gaske wannan ya zama wajibi a ba su wannan kariyar hakan nan, domin bai kamata ya zama na cewa za a iya ƙyale wani ya cutar da wani hakan nan ba, bai zama daidai ba.
Mm, haka. Mm,
Ma'ana in dai a dalilin abin da yaro ya faɗa na gaskiya, bai kamata a ce kuma an cutar da shi akan wannan gaskiyar ba.
gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin haƙƙi nasa hakan nan.
Eh.
Wato shi kuma malami lallai ya gane cewa wannan abin da ake duk ana neman maslaha ne.
Mm. Eh, haka. To kamar misali makarantu suna da wani tsari na shirya wani abu da zai ja hankalin yara, kamar yara suna buƙatar abin da ya shafi wasa, a ware musu wani filin ƙwallo, wani fili da za su rinka wasa musamman lokacin da aka tashi break ko kuma ɗan hutu. Shin makarantu suna da wannan tsarin ko kuma a'a kawai kawai dai daga karatu sai karatu ba wani ɗan abu?
Yawancin makarantu suna da wannan tsarin hakan. Za ka tarar hatta a ma'aikata ta ilimi kan ta baiwa makaranta takardar amincewa da ita makarantar, sai ta duba ta ga Akwai filaye, akwai tanaji da ta yi domin wasannin yara da motsa jiki hakan nan da sauransu, sai an duba wannan hakan nan.
Mm,
Bacin hakan nan kuma akwai ma madda ta musamman wacce ke da alaƙa da kiwon lafiya da kuma motsa jiki hakan nan na yara, wanda ana karantar da su a ilmance, ana kuma karantar da su a aikace hakan nan. To wannan kuma wadda wannan din yana da tasiri mai girma wajen lafiyar yaro da ma kwadaitar da shi zuwa ga san makaranta da san karatu hakan nan yana da tasiri.
To akramakallahu, mun koro bayani mai daɗi mai gamsarwa akan abubuwa da suka shafi tarbiyyar yara da tun daga tun suna ƙanana, tun ma daga gida har su zo makaranta suna ƙanana har su kai matsayin kamala. Gashi kuma lokaci ya mana halinsa kamar yadda ya saba. To muna yi wa malam godiya a wannan shiri namu na yau. Kuma insha Allahu za mu ci gaba a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.